Na farko, san Annabi alaihi salamu a zuciya yake. Allah ya sa a zuciya tamu da gaske muke, Allah ya sa ba da awa bace. To abinda nake nufi da wannan shine mai ƙoƙari mai koyi da Annabi alaihi salam. Yana cewa da sahabbai ruwanullahi alaihim, kar ku dinga kama maganar mutane sai mai daɗi. Ina so ni ga ganin mutane bi sadarin sahih, da ƙirji lafiyayye. Wannan nake so mu ɗauka. So da zukatan mutane babu alheri su zama suna makare da kullace-kullace. Sannan ya gaya wa Anas radiyallahu anhu, ya ce da shi, ina maka nasiha, in za ka yi ƙoƙari ka samu dama ka dinga kwana ba wani mutum a ranka, kai haka, wannan ita ce sunnata. To waye gari muna cire haushi, jin haushi na mutane a cikin zukatanmu, da shi ake samun daraja gurin Annabi alaihi salam. A ko me mutum zai, inda zai dinga kwana da mutane, to ba zai samu kima ko ɗaya gurin Annabi alaihi salam ba, sai dai ta da a wasu kurin Iblis yi masa shigo shigo ba zurbi. To wannan nake jan hankalinmu akan lallai mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Dama na ce in ta yawa ta zama biyu. To ta biyun shine maganar da aka faɗa, baiwar Allah an ce da ita ta ba da abu saboda Annabi alaihi ta ɗauka ta bayar. To a wannan zamanin namu akwai wanda suke amfani da wannan, su ga irin ƙaunar da mutane suke da Annabi alaihi salam, sai su mai da shi kuma tana, sai su dinga yi don su dinga samun abin duniya. Ai sun yi raguwar dabara. Shi wancan da ya yi haka ɗin, ai abin da ya gano mai alheri ne, amma shi ko sai ke ganin duniya ta fi haka, shi bari ya samu abin duniya, ya je lahira ya asarar Annabi ɗin alaihi salam. To wannan shi masu irin wannan wanda ita ce matsalar su. To ya kamata mu rabu da irin wa'annan abubuwan, ba su da kyau. Ina son mu fahimci nukudan nan da nake so nuna mana. Mai da Annabi alaihi salamu tana wanda za a saka a kamo kifi, adam ya dinga sa Annabi a gaba don ya samu wani abu na duniya, yana ƙarerayi, ba daidai ba ne wannan. Ina son mu lura da wannan da kyau, yadda duk muka ga ana ƙauna Annabi alaihi salamu mai ƙoƙari mu kwatanta. Duk wanda yake son Annabi alaihi mai da hankali alheri yake so. Mutum ba zai zama yin amfani da wannan damar kuma ya dinga yaudarar wancan yana karɓa abu a hannunsa ba. Ba daidai ba ne wannan. Ina fatan mu fahimta, mu ankara da wa'annan abubuwan. To don haka na ce dan ba tsawaitawa zan yi ba. Sai dai a ƙarshe wannan mai fasa gilas ɗin da aka yi a nan da muke karatu na masallacin can dandali, a nan aka yi wannan ai da la'asar, ya fasa abin nan ɗin gilas ɗin motar, shi kuma ya tawace ba zai da ba sai an biya shi. Ya kira uban yana zuwa ce a cikin yara waye wanda ya fasa gilas? Aka ce Muhammadu ne. Sai mai wata ce a shi kenan. Wanda a nan dandalin da muke lace a nan aka yi wannan, ba a wani guri ba. Ya saboda haka Allah ya taimake mu, ya mana muwafaka. Allah ya sa mu cikin masoya Annabi alaihi salatu wassalamu na gaskiya, wa'anda ba soyayya ce ta da'awa ba. Allah ya sa soyayya Annabi alaihi salam ta zama ta cuɗe dukkanin kiyaninmu baki ɗayansa, ya zama na ƙauna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ma ya bana ta goma shi. Allah ya sa Annabi alaihi salam ma ya so mu, ya sa mu cikin masoyansa na har abada na dindindin. Wala maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu koyi ikon biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.